Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan kawo muhimmin bayani, wato ɗan hakin da ka raina, ko kuma a maganar da Hausawa suke cewa magani a gonar yaro. Ko kun san cewa ruwa, shan ruwa yana magance matsalolin ƙoda? Tare da wasu ma daga cikin ƙarin bayanai za ku ji su a cikin wannan bidiyo insha Allahu. Da farko dai, kamar yadda aka sani, Hausawa sukan ce ruwa mahaɗin rayuwa. Haka ne, ruwa yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar rawar da yake takawa a cikin rayuwarmu. Ko da yake maudu'in da zan gabatar a yau zan yi shi ne akan amfanin da ruwa yake yi a ƙodar ɗan adam. To sabida haka zan ɗora kawai akan iya haka ɗin insha Allahu. Kamar yadda aka sani, daga cikin irin matsalolin da ƙoda take da shi, akan samu matsalar kumburin ƙoda, akan samu infection na ƙoda, akan samu wato ainihin tsakuwa ta ƙoda, haka kuma ana samun cushewar ƙoda. Wa'innan matsalolin da ma wasu daga cikin haka suna da yawa waɗanda suke taruwa a cikin ƙodar ɗan adam. To abin dubawa a nan, me yake kawo hakan? Mafi yawa matsalar takan faru ne daga kalolin abincin da muke ci. Idan ƙodarka ta cushe, ya zamana cewa datti ya haɗu a cikin ƙodar mutum, ta haka ne zai iya samun tsakuwar ƙoda in mutum baya cin tsaftataccen abinci. Ya zama abincin da mutum yake ci baya kula da ainihin ingancinsa. Sannan yana daga cikin hanyoyin da ake iya kamuwa da matsalolin ƙoda rashin shan ruwa. A duk sanda ka ci abinci, ita ƙoda ita ce take sarrafa wannan abincin, ta narka shi, ta fitar da na fitarwa, ta fitar da mai amfani da za ta yi maka amfani. To amma kuma sai idan ya kasance, bari in ba da misali, injin markaɗe ne, sai aka ɗebo abin da za a markaɗa, kamar gero ko wake ko wani abu, sai aka cika injin ɗin nan, ana ta markaɗawa yana ta juyawa ba a zuba ruwa. Ina tunanin injin yakan shaƙe har sai an warware wannan haƙoran, sannan ya ɗan saki kuma a ƙara da ruwa. To sabida haka kwatankwacin wannan misalin ne ke da tsakanin ƙoda da abincin da muke ci da kuma ruwa. Sabida haka a duk sanda ka ci abinci, minti 10 a tsakani, ma'ana in mai zafi ne ka ga minti 10 insha Allahu zafin ya sarara, sai ka ɗebi ruwa ka sha ka ƙoshi. Hakan zai taimaka wa ƙoda wajen wato narka wannan abincin yai maka amfani a cikinka. Rashin shan ruwan fa zai sa ba za ta iya sarrafa abincin ba, bare ma har ya kai ga ya yi maka amfani a jikinka.
Daɗin daɗawa, shan ruwa bayan cin abinci yakan taimaka wa mutum wajen magance wasu matsaloli na ciki. Akwai matsalolin da sukan kama mutum a cikinsa wanda magani ba zai iya magance su ba, kawai ruwa zai cigaba da sha ka'in da na'in. Akwai matsalolin da sukan kama mutum a mara, kamar irin su matsalar prostate, prostate cancer. In mutum zai dage da shan ruwa ba tare da ya ji ƙishi ba, zai rabu da wannan matsalar cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Sabida haka a taƙaice a irin bayanan da zan yi a yau shine mutane su dage da shan ruwa, domin ruwa yana da matuƙar amfani da yake da shi ga lafiyar ɗan adam, musamman ma ta ɓangaren ƙoda. Kar ka bari wai sai ka ji ƙishin ruwa, sabida rashin shan ruwan nan yakan haifar da mummunar damuwa ba ‘'yar kaɗan ba fa, kai ta shan wahala sai ka fita hayyacinka, ka ga ka fara waye sannan za ka ɗauki ruwa ka sha. Ba haka ya kamata ba. Ɗan adam kamata ya yi ya riƙa shan ruwa da zaran ya gan shi. Ma'ana, ba ina nufin kawai ka zama daga ina kake ruwa da ina za ka ruwa ba. Abin da nake nufi shine ba wai sai kana jin ƙishirwa za ka sha ba. In dai ka tabbatar ka jima baka sha ba, kana ganin sa ka ɗauka to ka sha. Hakan zai taimaka ma lafiyarka in Allah ya so ya yarda. To a taƙaice dai wannan shine taƙaitaccen bayani na na yau. In Allah ya so ya yarda zan taƙaita, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.